Hukuncin mujirmanci ko hukuncin laifuffuka a Niger. 'Yan commentaire, kun bugo babban magana, amma wannan abun sai da mai rawani. Bari mu taɓo mai rawani. Gana ya samu rake ya kasa bari. Mai rawani, zo zo, ga babban magana daga 'yan commentaire, sun taɓo wata sabuwa. Karanta ka gani.
Ana nihin hadda Mahamadou Issoufou.
Ka san dai wannan babba ce ko? Ya za ka shiga?
Babban magana.
A barni da su, barni da su.
To.
Ina da amsa kuma za su gamsu. Tashi hankali. To, kun shirya? Babban magana sai a rake. 'Yan uwa, da ku da mai rawani. Code pénal, hadda Mahamadou Issoufou. Wai in an ce Ya ci kuɗin ƙasa a mashi hukuncin kisa.
magana.
Ku da mai rawani, ni na yi gaba. Tashi hankali. Abu mai mahimmanci da ya kamata mu gane, wannan doka ce aka ce code pénal ne na Niger, wanda za ta ruka aiki a bisa kan duka ɗan Niger. Kenan Mahamadou Issoufou, General Tchiani, Abubakar Mara, wane ne ma, duka in dai kai yau ɗan Niger ne, wannan dokan za ta hauka idan ka yi laifi. Abu kuma mai mahimmanci da ya kamata mu gane, yau Niger ba maganar Mahamadou Issoufou muke ba, ba maganar Bazoum muke ba, ba maganar wani ɗan siyasa muke ba, ba individu ba, mutane muke magana. Maganan ƙasa ake gaba ɗaya, maganan refondation ake. Bidiyo da na yi jiya, in kun saurara, na ce muna fatan dokan nan za ta yi aiki a bisa kan kowa, daga shugaban ƙasa, ko ma wani shugaban ƙasa ne, har zuwa almajirin ƙauyenmu, idan ina tuna haka ne na ce jiya. To mu fatanmu a Niger a yi adalci. Duka matsalarmu yau da take faruwa a cikin ƙasarmu Niger, rashin adalci ne. Duka rashin ci gabanmu a Niger, duka wasu tarzoma da ta taso ta siyasa a Niger, duka kudeta da ake yi, juyin mulki su zo, duka cewa suke tafiya ba ta da kyau, akwai rashin gyara, akwai rashin adalci, sai su zo su yi juyin mulki su ce za su kama don a gyara. Duka wani ɗan siyasa wanda yake zuwa yana wata propaganda shi lokacin ana propaganda ake zaɓe, cewa yake in an zaɓe shi zai ma 'yan ƙasa adalci, kuma suka tabbatar da cewa su 'yan siyasa ba ɗiyan goyo ba ne, babu ɗan siyasan da ya zo ya cika alƙawalin ƙaryan da ya ma talakawa, musamman ma ƙaramin alƙawali, ƙaramin alƙawali ya sama ma mutane ruwa, ya samo ya gyara karatu, ya gyara lafiya, ya gyara hanyoyi, sai ya zamanto a cikin ƙasarmu Nijar duka in an yi zaɓe in sun zo tsakaninsu ne suke handaman kuɗin ƙasa, suke rarrabawa, su manta da mutane, sai wani zaɓe kuma ya taso. To idan wannan code pénal ya fara aiki, 'yan ƙasar Nijar ba abin da muke fata sai da cewa a yi adalci da gaske a wannan tafiya. Idan kuna tune a Assise Nationale, kullum sai mu koma bisa Charte de la Refondation kinmu, wanda ita ce kundin tafiyar mu ta Nijar. A cikin Charte de la Refondation an yi maganan wurin adalci. Aka yi magana na cewa a yi adalci bisa dosiyan Bare Mai Nasara, wannan ba shi da alaƙa da cin kuɗin ƙasa. Aka yi magana na cewa Uranium Gate, aka yi aéroport Diori Hamani, Radisson Blu, sannan kuma hanyar jirgin ƙasa da aka yi da sauran abubuwa da yawa. Wannan wanda kuɗaɗe ne miliyarka, ɗaruruwan miliyarkan kuɗin Nijar ne suka ta yi. Kowane ne a lokacin, ko shugaban ƙasa, ko minister, ko député, ko wani DG, wanda da hannunsu ne aka saci wannan kuɗin ƙasa, aka yaudari mutane a duka wa'innan abubuwan, kuɗin uranium kinmu da aka ci, contrat a ɓoye da aka yi ta aéroport, contrat a ɓoye ta Radisson Blu, train wanda aka ci kusan miliyar 300 da wani abu, miliyar 300 da wani abu, sai an ma mutum hukuncin kisa so 300 da wani abu, tashin hankali. To, zancen dai da ake, zancen adalci ne. Kullum a Nijar ana sa hannu a rubuta doka, in ka gani zaka ce kaman wani abu ne da ya sauko daga bisa. A rubuce sosai an yi shi kuma da ilimi an rubuta shi a daidai waledan shi 100%. Amma aiki da doka shine babban cikas a tafiyar Nijar.
Ko a yanzu tafiyan CNSP kin, ko a baya lokacin 'yan siyasa. To fatan da muke yau ba wai a je a kama Muhammadu Isu ba a mushi hukuncin kisa sau 300, a'a. Fatan da muke yau, kowane ne a cikin Nijar in ya taɓa kuɗin ƙasa, dokan nan ta haushi. Shari'a ce za a yi, a ce wane ana tuhumanka da kaza. Idan shari'a ta nuna an yi bincike an ga mutum ne wanda ba shi da hannu a wannan abun, ya koma gidansu amma mushi uzuri. Idan kuma a hannun shi an samu dalilai na cewa ya yi wannan laifin, shari'a ta yi aikinta. Kenan mu yau ta Nijar ce muke, ba ta Muhammadu Isu ba, ba ta kowa ba.